Barka ku da warhaka masu kallon mu da bibiyan mu, muna muku fatan alheri. Labaran da muke ɗauke da shi labari ne akan juyin mulkin da an kai a yau ƙasar Benin, yau ranar Lahadi 7 ga watan Disamba shekara ta 2025 a safe yau Lahadi, inda aka yi kirarin wasu sojoji da ke da iko da ƙasar Benin, inda suke kirarin cewa sun daƙile yunkurin juyin mulki, inda fara shugaban ƙasar Benin, inda sojojin da suka yi sanarwar cewa sun yi juyin mulki, da wata bidiyo da ke yawo inda suka sadda sanarwar cewa sun karɓe mulki a ƙasar Benin. Yanzu da ku yi mu domin jin cikakken labarin da muka kawo muku.
Aka ji a labaran duniya, fadar mulkin gwamnatin Benin ta ce ita ce ke mulki har yanzu bayan da wasu sojoji suka yi ƙirarin kifar da gwamnatin farar hula a ƙasar. Wakiliyar mu Ramatu Isa Wanke ta aiko mana da ƙarin bayani akan wannan batun.
Toutes les institutions sont dissoutes.
Sanarwar sojojin kenan a yau da sassafe a bisa telebijin na ƙasar Benin, inda sanarwar ke cewa an rushe dukkanin cibiyoyin gwamnatin ƙasar da kuma jam'iyyun siyasa, kana a rufe iyakokin ƙasar na sama da na ƙasa da ma na ruwa. Sojojin ƙasar za su ci gaba da gudanar da cikakken iko a ƙasar Benin, dukkanin ma'aikatu na birni da na ƙauye su ci gaba da aikinsu kamar yadda ya kamata a cikin tsanaki da kuma ƙwarewa, kana 'yan ƙasa su ci gaba da gudanar da bukatunsu cikin walwala da kwanciyar hankali.
Dans la paix et la tranquillité.
To sai dai awanni kaɗan bayan wannan sanarwar, gwamnatin ƙasar Benin ta fitar da wata sanarwar kamar haka.
Un groupuscule de soldats a engagé une mutinerie.
A yau da safe wani rukuni na sojoji sun tayar da bore da nufin tayar da hankalin ƙasa da kuma rushe gwamnati. Ganin wannan yanayin, rundunar sojojin Benin da manyan kwamandojinsu waɗanda suka tsaya ga rantsuwarsu sun kasance masu bin ka'idar jamhuriya. Martanin da sun ka ɗoka ya ba su damar ci gaba da riƙe al'amura a hannunsu tare kuma da karya makircin da ake ƙoƙarin aikatawa.
Échec à la manœuvre.
Sai dai kawo yanzu hankulan al'umma ya rabu a gida biyu, domin har a yanzu babu wanda zai iya gaskata yiwuwar juyin mulki ko akasin haka. Sai dai a cewar Haruna Hanci, wani ɗan jarida, da wuya sojoji su fito da irin wannan sanarwar a cikin abin da ba su da tabbas a kansa.
Akwai wuya soji ya hau bisa talabijin na kasa ya yi declaration ya ce ya yi kudeta, wai a ce wani ya tare wannan kudeta, akwai wuya. Soje bayin wannan da gangan banza-banza. Duka wani wanda ya yi wani karatu mai zurhi, iyakanka karatunka abin da ka sani, amma shi soje duk abin da aka hwadi na ka kiyaye kanka, ka kiyaye kanka, to soja ya fi kowa sanin wannan. Wani ba wani Faransa ba, ba wani waye, babu wanda ya isa ya tare su. In dai sun riga sun yi declare a television duk duniya ya jiya, to wallahi duk abin da aka yi sai dai a yi shi, amma ba a échouer.
A labaran da ke zuwa min dai, har ya zuwa lokacin da nake nada wannan rahoton, ana jin karar harbe-harbe a can garin Cotonou, fadar gwamnatin ƙasar Benin, alamu da ke nuna cewa har yanzu ɓangarorin biyu na ci gaba da gabzawa, sannan kuma iyakokin ƙasar suna a rufe. Talabijin na kasan na ci gaba da saka sanarwar da sojojin sun kai na cewa sun karɓe iko. Ƙarshen rahoton kenan, Ramatu Isa Wanke, DW Hausa, daga Gaya a jamhuriyar Nijar.
To madalla, yanzu kuma sai shirye-shiryenmu da fatan.